Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, barkanmu da haɗuwa a wannan channel mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon faɗin daidai. Za mu yi shiga darasi na biyu a karatunmu na Usulus Salasa da muke yi, wanda littafi ne na tauhidi. Za mu yi karatu akan me na Usulus Salasa. Wannan shine darasi na biyu bayan muƙaddama da muka yi a ta farko. ‘Yan uwa, mun faɗi abubuwa, malam ya kawo cewa wajibi ne ga musulmi mace da namiji su san abubuwa guda huɗu. Ilimi, wanda ya ce ilimi shine sanin Allah da kuma sanin annabinsa da sanin addininsa. Ya ce kuma wajibi ne da sanin musulunci da dalili. Na biyu ya ce aiki da shi. Na uku ya ce da'awa zuwa gare shi. Na huɗu ya ce yin haƙuri akan cutarwar da za ta biyo baya. Wanda ya ji darasi na biyu, mun karanta larabcin, mun yi bayani dalla-dalla yanda kowa zai gane. Wanda bai ji ba kuma sai ya koma ya fara jin na farko ɗin, iya nan akan channel ɗin. To yanzu za mu ga abu na gaba. Sai malam ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala. Saboda dama sannan wannan malamin duk abin da zai kawo sai ya fara kawo ma dalili. Sai ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala. Dalili na na faɗin wannan maganar shine faɗin Allah madaukakin sarki. Bismillahir rahmanir rahim. Ce wal asr. Allah madaukakin sarki ce ina rantsewa da lokacin sallar la'asar, ko kuma iya rantsewa da sallar la'asar din. Akwai dai maganganu kusan guda shida na malamai akan lokaci ko yanayi ko sallar ko kaza ko kaza. To bayan Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa, sai ce wal asr, ina rantsewa da lokacin sallar la'asar. Innal insana lafi kusur. Lallai ɗan adam mace da namiji suna cikin asara ne, suna cikin taɓewa. Ɗan adam a cikin taɓewa yake, inji Allah madaukakin sarki. Kaman ka tambaye shi gabaki ɗaya ɗan adam a cikin taɓewa suke, kaman ka tambaye sai ya ce maka illal lazina amanu, sai dai kaɗai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, wata wasau bil haqqi, suka yi wasiya da a yi gaskiya, wata wasau bil sabar, kuma suka yi wasiya da a yi haƙuri. Kaga a nan za ga ya kawo dalili na yin da'awa zuwa ga ilimi da kuma yin haƙuri akan cutarwa ta ilimi. Tunda ya ce me? Ya ce a wata waso bil haqqi, kaga masu yin kira zuwa ga a yi wasici ga gaskiya, wata waso bil sabar, kuma su yi wasiya da yin haƙuri. To a dalili na gaba ce ƙalar Shafi'i, Imamun Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Allah ya mara rahama, ya ce law ma anzalallahu hujjatun ala khalqihi, da a ce ma Allah bai saukar da wata hujja akan halittunsa ba, illa hadhihi sura lakafathum, a ce sai wannan surar kadai Allah ya saukar ta ishe su. Wato Imamu Shafi'i ya cewa da ma a ce babu wasu hadisai, babu ayoyi, kawai wannan ayar kadai, wannan surar kadai Allah ya saukar ta ma ishi mutane in dai sun tsaya sun fahimce ta. Wa qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Imam al-Bukhari Allah ya mara rahama ya ce babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Imam Shafi'i a cikin littafinsa Sahih yayi kulla babi mai suna al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Ilimi ake fara yi kafin faɗi, kafin aiki. Wato kamar abin da Bahaushe wanda muke cewa a wani hadisi, wato ka sanni kafin ka bauta mu. Wannan abu ne da ya shahara a bakin Hausawa, ka sanni kafin ka bauta mu. Wato Imam Bukhari ya kulla babi, sunan babin ma shine ilimi kafin magana, kafin aiki. Dama malaman hadisi sun sani fiqhul Bukhari fil abwab. Bukhari wani lokaci babun kawai sunan babun kake kalla, in ka kalli sunan da ya raɗa wa babun, a nan kake fahimtar meye fiqhunsa, me yake so ya fitar a cikin duk abin da zai kawo a babun. Za ka iya karanta babi, ka karanta gaba ɗaya hadisan Bukhari a cikin babi, baka fahimci ma me yake so ya gaya ma a babun ba. Amma in dai ka fahimci sunan babun, kawai za ka fahimci inda shi ya sa gaba. Ina fatan kun fahimta. Sai ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala. Shi Imam Bukhari din sai ya kawo hujja, yace fa'alam Allah a wata aya Allah madaukakin sarki ya ce, fa'alam, ka sani ko ku sani, annahu la ilaha illallah, lalle ba wanda cancanta a bauta mana sai Allah, wastaghfir li zambik, wato kuma ka roƙi gafara ta Ubangijinka. Lamirin aya yayi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'alam, ka sani, amma da mu ake gaba ɗaya. Annahu la ilaha illallah, cewa lalle ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kadai, wastaghfir li zambik, kuma ka roƙi gafara ta Ubangijinka. Me yake so ya nuna ma? Allah ya ce, sai Imam Bukhari ya ce fa ba da bil ilmi qabla al qawl wal amal. A cikin wannan ayar da ilimi Allah ya fara kafin magana, kafin aiki, domin kawai ayar ce aka yi fa'alam, ka sani. Kaga da ilimi aka fara yin magana, eh, aka fara yi ma umarni ka fara yin ilimi kafin a ce ka istighfari, kafin a ce ka bauta wa Allah shi kaɗai din. Domin da ya ce fa'alam, sai ya ce annahu la ilaha illallahu, kaga yadda ya fara magana ilimi kafin kuma cewa kai bauta din. Saboda haka kenan wannan shine. To ina jin a nan za mu takaita saboda karatun ya daina yin tsayi, kuma mun samu gurin da za mu iya kwana, ba mu kwana a daji ba. Da haka insha Allah za mu tsaya a nan a karatun Usulul Salasa a darasi na uku bi iznillahi ta'ala. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi wa rayuwar mu albarka, ya sa kuma lokacin mu mu ringa amfanarsa a cikin al'amura na addini, ba waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da shirme kawai ba. Allah ya sa al'amura irin waɗannan su dinga ɗaukan hankalin mu, suna burge mu, muna bibiyar irin guraren da ake yi, ba sai gurin da ake abubuwa na shirme nan muke zuwa mu ɓata lokacin mu ba, domin lokaci abu ne da Allah zai tambaye ka a ina ka ƙarar da shi. Muna kira ga 'yan uwa baƙi da suka shigo su yi subscribe na wannan channel, tunda sabon channel ne kuma yanzu aka fara gabatar da ayyukan da suke cikinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.